Na ga kamar nan za ka fi samun nutsuwa, shi yasa na ce mu zo.
Wani abu mai kama da haka. Ina son ki fara gaya min da me da me kika sani a kaina.
Abubuwa da yawa.
Ina jinki, ki fara gaya min abin da ya fara zuwa miki a ranki na farko. Ya kamata ki sauri, kada ki bata mana lokaci, domin maganganu suna da yawa.
Haka ne. Abu na farko, lokacin da baka san ni ba, kana matsayin abokin gabata. Sai na sa aka fara bibiyar ka. Ina so ka kwantar da hankalinka. Babu abin da zai faru. Kuma yadda ka ɗauka, abin ba haka yake ba.
Isa, ka yi maganganu masu yawa a kanmu da Jafar. Sa'a ɗaya ka ci, ina jin son yin aiki da kai. Shi yasa.
Ai dama duk wanda ya zauna da ni sai ya ji yana so ya ci gaba da zama da ni.
Haka ne. To yanzu ta ina za mu soma domin mu karya lagon Jafar?
Tunanin me kake yi haka?
Ah, tunanin nake yadda komai zai tafi daidai.
Mai kyau ne. Ka ci gaba da tunaninka.
Ki ba mu hayakin nan ko? Isa Gargaɗi yana da mugun wayo, sannan shi cikakken karen farauta ne, saboda haka zai gano komai.
Haka ne. Amma kuma ya kamata a ce kin cire masa wannan jiji da kan nasa da yake da shi.
Zai iya yi a yanzu, saboda yana da amfani a gurinmu. Amma da zarar komai ya daidaita, za a taka masa birki. Ina so ki gane, shi amfani muke da shi a matsayin matattakalar da za mu cimma Jafar.
Na fahimta, kin yi tunani mai kyau kuma haka ne ya dace.
A daren yau za mu fita aiki kamar yadda kika sani. Wannan ɗan leƙen asirin namu na kotu ya turo saƙo. Wannan ɗan shegiyar da ya yi wa Sajida fyaɗe, wai shi kotu ta sallama.
Kai?
Za mu masa daren mikiya tasa ta kansa ta musamman. Saboda haka ki zama a hankali.
Ok, ba matsala.
Ina jinki, ki fara bani labari tun daga ranar farko.
Waccan ranar, bayan ka zo ka sallami wancan mutumin, sai na goni yana bin ka a baya.
Ah, ina son san hikimar ki ta kira na.
Ba hikima ba ce.
Manufa ce.
Wace manufa ce da ke a kaina? Ina fatan dai abin da zai amfane ni ne.
A'a, ta yaya za a yi ka yi tunanin zan kira ka nan domin amfanin kanka kai kaɗai? Sai dai don amfanin kaina, wanda a dalilin hakan kai ma za ka iya shiga ciki.
Na ji wannan. Ki bani abin a buɗe.
Ɗazu mun yi hatsaniya da wani.
Akan ido na kuka yi. Ki faɗi wani abin daban.
Ina so ka faɗa min wane ne shi.
Ni ma abin da yasa nake bin sa kenan.
Amma ina so na sani wane ne ya sa ka aikin ko kuma kai ka sa kanka.
Ni ba karan farauta ba ne. Ni ne na sa kaina.
Ya yi kyau. Ni ma ina so ka raɓa ni a ciki. Kuma zan baka wani abu domin ka samu ƙwarin gwiwa.
Ki je ki riƙe abinki. Ba na buƙatar kuɗin.
Jiya na yi maka tayi, amma ka ƙi amincewa.
To ai gani ne ni ba kayan sayarwa ba ne ni. Ballantana ki min farashi ko?
Baka fahimce ni ba ne, amma ina so mu fahimci juna ni da kai.
To ai da haka kika faɗa tun jiya da maganar ta wuce.
Ni ma ina son hakan.
Faɗi yadda kike so a yi.
Wannan shine matakin farko da na fara bi domin na gano ka, amma ban yi nasara ba. Saboda shi baya so a dinga takura masa. Na yi masa barazana kuma, amma a banza.
Dama na san ba za ku daidaita ba, domin kuwa yana da jiji da kai.
Kana nufin dama ka san shi kuma ka ƙyale shi?
Na san shi saboda na san cewa yana bibiya ta.
Ka sani kuma ka bar shi?
Na san ba abin da zai iya min.
Kaga, yanzu ina da wani uzuri. Amma idan mun sake haɗuwa, sai mu yi magana.
Yanzu ne lokaci yayi da za mu yanke masa hukunci daidai abin da ya aikata. Enough is enough. Ba za mu ƙara yarda da wannan rashin adalcin in dai har muna numfashi.
Haka ne. Yadda aka zalunce mu kuma muka kasa samun adalci, wallahi duk wanda yake da hannu a ciki ba za mu taɓa saurara masa ba, ba za mu taɓa raga masa ba wallahi.
Ki maza mu shirya mu fita saboda lokaci.
Gata.
Hello? Ya kuna ina? Ok, to ba damuwa, ina nan inda kuka ce in jira kun nan. Ok, to shikenan ma kawai bari in taho sai mu haɗu da ku a hanya. Ta ina kuka biyo ne?
Ki haƙuri.
In ba ku da kuɗin da za ku karɓe ta a asibiti, ai bai kamata ku aikata laifi cikin jahilci ba.
Ba ka mata bayani ba ne?
Na mata bayani mana, oga.
Ni ba bayanin ka nake so ba, bayanin shi nake so.
Nas, gaskiya kin saba dokan aikin likita. Ba a san likita da faɗa ba, ba a san likita da masifa ba. Amma sai gashi kin zo kina ta masa masifa. Da wanne zai ji? Da ɓacewar matarsa ko da masifanki? Oga, yanzu ya za mu yi da iyayen yarinyar nan?
Wallahi ni ma shi abin da na fi ji kenan yanzu, amma yanzu kawai ki shigo daga ciki sai in kirawo gwaggwanta sai ta miki bayani yadda abubuwa suka faru ko?
La, ba sai na shigo ba, amma me yasa ba ku zo da mace ɗaya wanda za ta dinga kula muku da ita ba?
To wannan ni wannan duk ba shine a gabana ba, kawai just ni na fi son matata, ni dai burina kawai ta samu sauƙi ko yaya.
Eh, duk da haka dai ai ko makwabta ɗaya ya kamata ku ɗauko wanda za ta dinga kula muku da ita.
Ito yanzu wannan dai ba shine abin damuwa ba. If possible yanzu ga gwaggwanta ki karɓa ko ke ki mata bayani ko ta gamsu ko ga shi karɓi. Eh, karɓi ki amsa. Shigo daga ciki. Ki gaya min ina kika kai ta?
Ban san inda take ba.
Za ki gaya min ko sai na kashe ki?
Wallahi ban san inda take ba.
Ba za ki faɗa min inda kika kai ta ba?
Ban san inda take ba.
Fatima.
Baka ga na yi sabon saurayi ba ne?
To, to shi abokina ina kika sa shi kuma?
Ai abokinka baya sana ne. Shi yasa na kira ka ku gaisa.
Ah, barka da warhaka, ya gida?
Ah yes, no, ni bana cin ne.
Ah, to me za fi bari zago mu gaisa mana.
Idan ka motsa zan harbe ka. Idan kuma ka bari kowa ya fahimci abin da ake ciki, zan kashe ka. Shigo da kafanka ciki, ka rufe motar.
Shi ne suka yi miki haka don kin zo neman shi, amma dai a wani garaje.
Bello, ko kaɗan babu wani garaje a cikin wannan lamarin. Saboda ko da zan hallaka ne, sai na nemo Amina duk inda ta shiga.
Ga shi dai baka samu Amina ba kan dai, amma dai kin gabo ne. Aradu Allah ko. Yanzu abunda yanzu dai ba wannan ba. Ki bari zuwa gobe da safe idan Allahu subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Sai mu je mu raka ki, ki je ki hau mota. Ki koma gida ki sake shiri. Wannan shi ne.
Ba komai Bello, Allah kai mu gobe.
To, bari mu je mu kawo miki kwasan ki sha ko? Sannu. Kai!
Kai. Na ce maka ka fito mini da matata.
Wallahi ni ban san inda matar take. Wallahi ban sani. Dan Allah da Annabi kai haƙuri ka sake ni koma in je in ci gaba da neman matata.
Da kai da marasa lafiyan duka rayuwarku a hannun Allah take. Don haka kawai sai in kashe ka ba komai ba ne. Mai da wannan yarinyar ta zama matata. Ka gaya mata ta fito min da matata.
Idan kin san inda matar shi ki faɗa, a je a taho da ita.
Wallahi Dakta ban san inda take ba, ni ma kawai gani na yi bata nan.
Oga.
Na jin ka.
Wannan gayan ina ga kaman bai san komai ba. Ko ka buɗe mar kawai ko mu wuce oga.
A'a, a nan za mu kwana.
Hmm?
Eh, a nan za mu kwana saboda hanya akwai road block kuma ba mu shirya da su ba. Ba wani yarjejeniya tsakaninmu yau.
Oga, mu bi ta hanyar yashi mana.
Nan ma yau cike yake da mafarauta. Yanzu abin da za a yi kawai ka ɗauki bulala kai ta tsula musu har sai sun faɗi gaskiya.
Dar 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 okay. A andi mo na?
Wannan ɗan uwana ne. Wannan ɗan uwana ne.
Allah andi mo kam, me suka yi ne aka kama su?
Ban san me ba. Ban sani ba. Fillo, dakata, dakata. Mu zaga. An kar mu bi ta nan, mu zaga.
Ga nan ni ma yanzu na fito ina kan hanya.
To sai kin ƙaraso.
Mu haɗu inda muka saba haɗuwa.
Okay.
Yanzu Umma, ina za mu dosa don an ga kayan gashi yamma ta yi?
To Nabila, ni ba ban san inda za mu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wa'annan mugayen mutanen su ne silar sa mu cikin wannan matsalai.
Kin ga tun barowar garinmu muke cikin tagayyara, gashi har yanzu ba mu fita ba.
Wallahi tallahi na ga wannan mutumin ido na idon shi, wallahi sai na zama ajalin shi.
Alors, qu'appelle-t-on hématologie? C'est quoi hématologie? Gaskiya ne. A ci cikin wagar salake mutum biyu kawai ne ke ɗaukar leçon. Gaskiya kun bani mamaki. To ku sani cewa da nan da ɗan lokaci kaɗan za mu shiga jarabawa. Ina mai ba ku shawara cewa da ku mai da hankali ga karatunku, saboda mafi yawa daga cikin ku suna ja ma malamansu zagi wajen uwayen. Uwayen suna magana cewa da malaman ba su ba su wani karatu mai inganci, alhali malaman suna iya bakin ƙoƙarinsu, sai dai kasawa ta ɗalibai. To wallahi ku sani, duk wanda ya faɗi wajen jarabawa shi ya sani. Kuma ina ƙara mai sanar muku da cewa ku mai da hankali kan karatu, domin ilimin da za ku samu zai amfane ku a nan gaba. Kuma ku san cewa da ilimi shine ƙashin bayan kowane ci gaba. Idan kun amince da shawarar da nake badawa da jan hankalin da nake yi, ku tafa. Ina ga lokaci yayi na hita récréation, kenan ana iya zuwa.
Hajiya, yaya wai karatun yaran nan yake tafiya? Ina so in sani saboda kin san lamarin na yanzu da zamanin na yanzu yana da kyau duk abin da kake ka binciki yaranka ciki da waje, ka san me ke kwana, ka san me ke tashi. Nake so in sani yaya ne karatun yaran nan, yana tafiya da kyau?
Gaskiya Alhaji, ba matsala kamar yadda na gaya maka. Ba wata matsala kan karatun yaran nan, kuma ni ma ina iya bakin ƙoƙarina. Kullum ina nuna masu kan su riƙe karatun nan nasu da muhimmanci.
Madalla, madalla. Kin sa rayuwa ta yi haske. Kin san ina da balaguro da zan tafi kwanan nan. Kuma ina tunanin kaman idan na tafi har in dawo an gama jarabawa, tunda na tabbatar da jarabawa suna kusa. Ni kuma Ke kowa dai sani ina da yaƙini na musamman akan yaran nan, musamman akan samun jarabawa yaran nan. To, ina so Hajiya in san samu a kula sosai, a kula sosai ban da wasa, duk da yake dai na san kina kulawa da su kuma za ki kulawa da su tamkar ina nan ne.
Alhaji, kar ka samu damuwa. Insha Allah zan kula da waɗannan yaran akan karatun su tamkar kana cikin gidan nan. In Allah ya yarda ba wata matsalar da za ta biyo baya. Kuma muna fata Ubangiji Allah kai ka lahiya mai doka lahiya. Insha Allah kar ka damu.
Allah ya taya ki riko. Na gode. Kamun ruwa kaɗan in sha.
Kaga Alhaji ko? Ni fa in na sa ka gaba ina kallon ka har ba na so in bari, har ma na manta da in ka maka abin sha ko abinci. Da Allah amin afuwa.
Ba matsala Hajiya kenan.
Amin afuwa. Bari in je in kawo maka.
Amal.
Amal.
Ina jin ki.
Ina son magana da ke akan abin da ya faru a makaranta.
To ai na faɗa miki ina jin ki.
Amma kin san abin da ya faru a makaranta game da Abbas ba a kyauta mai ba.
To me na rashin kyautawa?
Ai shi Abbas kamar yayan mu yake.
Ko, to ai sai ki maganin matsalar.
Wa alaikum assalam. Alhaji, ina wuni? Ina gajiya? Ya kwana biyu? To masha Allah. A lahiya lau muke. Alhamdulillah. Lahiya lau, kowa na nan cikin ƙoshin lahiya. A ba wani matsala. Ba wani matsala, komi na tahiya daidai. Yaran ka ga su nan zaune. Ga su nan suna ji na. Lahiya su lau. A karatu alhamdulillah suna ta ƙoƙari ba laifi. Suna ta ƙoƙari. Allah Alhaji. Ka gaskiya abin yayi daɗi. A na musu murna gaskiya. A na musu murna. Allah ƙara arziki Alhaji. Allah taimaka, gaskiya godiya miki. A insha Allah na kai saƙonka. Allah da wannan kaman kana zaune ma zan gaya musu. Insha Allah zan kai saƙonka. Zan faɗa musu. A ina ta shan kunne, suna ƙoƙari. Ina ta shan kunne insha Allah. To ya Alhaji. Na yi. Sai nan gaba za a zo ko to Allah da ya dawo da kai lahiya. To sai an jima. A gaida mutanen gidan. Kai. Amal.
Na'am mama.
Iman.
Na'am mama.
Babanku ne ya kira ni yanzu yanzu ne.
Allah mama.
Ƙwarai kuwa. Ya tambaye mu muna lahiya, na ce lahiya lau muke, komi daidai.
Allah mama.
To yanzu dai ya bani wani albishir guda, ya ce in gaya muku.
To me ya ce mama?
Ya ce wannan jarrabawar da ke kusanto ku. Ya ce duk wadda ta ci jarraba a cikin ku akwai babban albishir na kyauta da zai muku.
Wow.
Amma ku sani wannan kyautar da zai muku sai wadda ta ce wannan jarrabawa. Don haka duk wanda ya faɗi jarrabawa to gaskiya bai da wannan albishir ɗin. To saƙon da ya ce in ga muku kenan. In kunne ya ji jiki ya tsira.
Ai mama ki kwantar da hankalinki. Wannan kyautar tawa ce.
Allah Amal.
Allah.
To. Ah to yayi kyau.
To mama, Allah sa mu a nasara.
Amin.
Na yi addu'a.
Kawai dai sharrin sheɗan ne. Yanzu ka tashi ka je ka yi wanka, ga can abincinka na shirya maka a dining.
Har kin gama?
Na gama tun ɗazu ma.
Masha Allah.
Mafarki kuma? Assalamu alaikum. Mai wayar ya shiga wanka.
Taɓija, da na kawo ƙarshen tanadi na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. An kira wayarka.
Namba ne ko da suna?
A'a, namba ne.
Kin ɗaga ne?
Eh, na ɗaga kawai na ce baka kusa sai aka kashe wayar.
Kin ji wayar a kashe take.
To, sai ka samu ka shirya kawai ka je ka karya.
In je in karya ko mu je mu karya?
Duk ɗaya.
Ban gane ba.
Menene a ciki? Tafiyarka ita ce nutsuwata. Nutsuwa kuwa ba ta samuwa sai da ƙwarin gwiwa. Ƙwarin gwiwa kuma ba ta samuwa sai ciki ya ɗauka.
To, tun da kin matsa, mu je. Laila, Laila. Shi yasa ko da yaushe nake jin daɗin zama da ke haka. Bismillahirrahmanirrahim. Laila, a tunanina na yi zaton cewa dukiya ita ce jin daɗin rayuwa. Sai yanzu na fahimci cewa samun mace ta gari irin ki shine jin daɗin rayuwa.
Kar ka yi inkari akan hakan, domin kuwa dukiya tana da rawar da take takawa wajen samar da ingantacciyar rayuwa.
Me yasa ba zan yi inkari da haka ba? Ko kaɗan babu. Shi dukiya da kika ganta abokiyar zaman rayuwa ce, amma mace ta gari tamkar ki ita take samar da jin daɗin duniya. Kin san fa ina bacci fa, in na biyo shi? Subhanallah. Laila, lokaci ya ƙure, ya kamata cewar haka ina ofis domin akwai muhimmiyar zaman da za mu yi da CEO na Madi Electric.
Me ya faru? Haba, amma da ya kamata ka ci abincin kafin nan ka fita ko?
Ba damuwa, na san za su neme ni a waya kuma na bar waya a ɗaki. Bari in shiga in kira su.
A to, yanzu ka ci, in ya so na je na ɗauko maka waya.
A'a, bari zan shiga in yaso zan kira su zan fito. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan wace ce kuma ta kira tana murmushi?
Dole na san inda Laila take kafin a ji muryata.
Anya wannan ba Laila take nema ba kuwa? Bari dan kira ta.
Ta ki ɗaga noma.
Ai in ma baka ci yau ba akwai rana ita yau. Don wallahi da zama da kishiya gwara tashin duniya. Assalamu alaikum. Ke kan mutumin kamar wani mai wankin ido. Ya ƙi cin abincin nan fir?
Kar ki ce min har yanzu baki samu ya kin ciyar da shi maganin nan ba.
Ina ko ya ci, mutumin da daga gari ya waye yake neman abinci amma yau ya ƙi ci?
Ban gane ba. Kina nufin yaƙi?
Yadda kika gaya mun fa haka na yi, domin kuwa har na zuba mishi fa ya tashi ya shiga ɗaki.
To kar ki yi sauri. Ki tabbatar da cewa ya ci abincin nan kafin ya fito, ko da ɗanɗanon ne ya taɓa harcensa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa nake magana?
Kana magana da kabarinka ne.
Kabari na kuma?
Na san kai ba rabon maza ba ne, amma daga yin maganan kabari na ji duk ka rikice.
Gani na dai a cikin gida nake kuma ɗakin matata. Amma ya kike ambata min ɗakin kewa?
Mutanen da suka cika littafinsu da sharri suke tsoron kabari, ba irin ka ba da kake ambaton Allah a fili da kuma ɓoye. Me kuma taimakon na ƙasa da shi, hassada da girman kai ba sa cikin ajandunka. Saboda ni matarka ne, insha Allah.
Matata kuma? Ai matata tana gida.